Mu ne marubuta, muke yi a karanta, alfaharin mu rubutu don mu faranta zukata. Al'umma da dama na tambayar, shin wane ne marubucin wannan waƙar? A yau filinmu na Madina Hausa TV ya gayyato muku shi a shirinmu na Duniyar Fikira domin jin ta bakinsa. Kamar ko da yaushe, sunana Sana'a Matazu. Ku biyo mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. To Malam Aliyu, ka san dai tun da na rera wannan baitin tun na farko, yanzu suna nan sun buɗe na zomayensu, suna so su ji daga gare ka. Shin za a ba mu tarihi a taƙaice?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kamar yadda mai gabatarwa ta sanar, sunana Aliyu Usman Gafa, an haife ni a garin Gafa da ke ƙaramar hukumar Kasuwa. Na fara da makarantar allo a ƙofar gidanmu, alhamdulillah, da yake gidanmu gida ne gidan almajirai. A nan na fara karatun allo, nan muka buɗe ido da shi. Daga bisani da muka ɗan ɗaga zuwa shekara 6, 5, 7 dai haka tsakanin nan aka samu primary school a Gafa Model Primary School. Na gama ta a shekara ta 2003. Daga nan kuma na tafi makarantar ƙaramar sakandare, Government Day Secondary School da ke Karfi cikin ƙaramar hukumar Malumfashi, inda na kammala ta a shekara ta 2006. Bayan nan na tafi a makarantar babbar sakandare da ke garin Katsina, wato Katsina College Katsina, tsohuwar Katsina Teachers College kenan, wanda ita ma alhamdulillah na kammala ta a shekara ta 2009. Bayan duk na gama wannan ne kuma cikin taimakon Allah da na samu gangarowa zuwa birnin Kanon Dabo da ake cewa gari mai mata mai mota
Ko da ko da mai ka zo an fi ka.
Alhamdulillah, akwai ƙudurori da muka riƙo tun daga baya daga muka kammala sakandare, muka ce to bari mu zo mu ga yiwuwar fara gudanar da su cikin taimakon Allah. A wannan shine tarihi na a taƙaice, insha Allah ta'ala.
To Malam Aliyu, ya aka yi aka samu kai a duniyar rubutu?
To wannan tafiya ce mai nisa, don alhamdulillah duk da yake ban faɗi shekarar haihuwa ta ba, a shekarar 1992 aka haife ni, 31 ga watan bakwai. To amma cikin taimakon Allah ni ina yawan faɗa cewar sanda na cika shekara 10 ina rubuta waƙa. Ban haura shekara 12 ba, daga shekara 10 zuwa shekara 12 ina rubuta waƙa.
Kamar dai abin da ke talent ne shi ka tashi.
Yawwa, Dan wannan ni na tashi da baiwar waƙa ne, saboda irin ina faɗa irin yara in za a fita unguwa, "Baba siyo mana mota, siyo mana jirgi." So ni a wancan lokacin kawai abin da nake cewa, "Baba a siyo min ganga." Saboda kawai ni a tunanina sai da ganga ake waƙa.
To Wallahi kan makaranta su bi ka suna ma "Baba siyo min ganga."
To da haka da haka alhamdulillah, mu mabiyan ɗariƙar Tijjaniya ne, haka muka taso muka gani a gidanmu, kuma cikin wannan yanayi da muka taso muka fara koyon waƙoƙin ƙasida, kamar yadda na taso na ga babana yana rubuta waƙoƙin ƙasida, yana yi a gurin maulidai da sauransu, kuma duk inda za a je haka yake tafiya da mu. To wannan yana daga cikin abubuwan da suka busa min ruhin rubutu, musamman na waƙa. Duk da yake ko a lokacin tsakanin shekara ta 2003 zuwa da biyar da shida ina har na fara rubuta littattafai irin na Hausa haka, amma dai ni abin da na fi mai da hankali shine waƙa. To a taƙaice dai, a Malam Shahid, na fara waƙa tun ban kai shekara 12 ba, tsakanin shekara 10 zuwa 12 ina yin waƙa wannan lokaci, kuma insha Allah ta'ala har yanzu muna neman wajen shekara 20 kenan ko 20 muna cikin wannan harka ta.
Masha Allahu. To zuwa yanzu Malam Aliyu, waƙa ta kai kimanin guda nawa ka rubuta?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Abin da aka ce sama da shekara 20, sai dai kawai kintata a ce aƙalla dai za a iya samun waƙa ba kila za a iya samun, dan na ce 100 kamar sun yi kaɗan za a ce, amma dai na san za a samu 200 ko wuce haka gaskiya.
Za su kai kaza.
Wasu akwai su har yanzu, wasu kuma ma babu.
To amma za ka ga mawaƙa da yawa, kowa akwai inda ya fi ƙwarewa ko kuma kowa akwai inda yake da ra'ayi a kai. Shin waƙar yabo ko kuma waƙar soyayya ko ta biki ko suna, wacce ka fi ƙwarewa a kai?
Kowace waƙa ina yi.
Kowace.
Abin da na fi mai da hankali a kan shi waƙoƙin faɗakarwa. Tun daga farko waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga bisani kuma na juya ɓangaren faɗakarwa. Duk wanda ya san waƙar da na fi ji da ita zai ji waƙa ce ta faɗakarwa. Ina yin waƙoƙin siyasa da yake wasu suna ganin ma kamar ba ta karɓe.
Ni ba, saboda idan ne ba wai ban iya ba ne, alhamdulillah, ba kuma alfahari ba ne, amma dai waƙar siyasa wasu suna ganin kamar ba mu da abinci ne a cikin, amma muna yi kuma muna ta soyayya din, muna ta biki, muna ta so. Duk wata waƙa in dai bata fata ba, to ni ina yin ta. Kuma alhamdulillah, wanda duk ya san waƙoƙi na ya san duk waƙar da ya ji na yi, to insha Allah zai ji ta. Kuma abin da na fi so a waƙa, ka kawo min ma wani abu ka ce kana so a yi maka waƙa akan wannan abu.
A baka jigo kenan.
Yawwa, a bani.
Ko da yake sun ce ba a cewa jigo a waƙa, sai dai a ce turke ko?
To duk a ce ko wani abu kake so ga bayanan shi, to ko ni zan yi waƙa zan duba bayanan wannan abin. Kamar yadda na sha faɗa, bani waƙa sai na bincike akan abu, sai na bibiye shi. Wannan binciken shi nake bi, nake zuba gundarin bayanai na akan wannan waƙar insha Allah ta'ala. In a rubuce ka bani abu, in wasiƙa da zaka rubuta wasiƙa ka bani, ka ce wannan wasiƙa kake so in rubuta maka da waƙa, to insha Allah ta'ala da tafiyar ta da komai zaka ji ta yadda ka zuba ta.
Ka ce mai da ita
In dai bata fi haka daɗi ba, to ba za ta kaza.
To yanzu a cikin waƙoƙinka wacce ce bakandamiyarka?
Eh, bakan damiya ai masu saurare su ke cewa bakan damiya ko? Ni dai har yanzu ina faɗa, a da na fa maƙale wa waƙa biyu, yanzu ne ta uku ta shiga. Akwai waƙar da nake cewa alaƙar tarbiyya da tsaro. Wannan waƙar alhamdulillah ta taɓa ɓangarori na rayuwa, musamman mu 'yan jihar Katsina da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Matsalar da take faruwa ta tsaro. To me musabbabin wannan matsalar? Me ya kawo wannan matsalar? Jigon ko ginshiƙin shine rashin tarbiyya. Wanda idan mutum ya saurara, duk da yake ta yi tsawon waƙar, amma alhamdulillah ta kai minti kusan 25, amma duk mai sauraron waƙar bai gajiya, bai san da zai ji cewar ya kai minti 25 yana jin ta ba.
Saboda ta riƙe
Zai kuma sake koma, saboda duk abin da ake faɗa, manya na sha ba dattawa su ji waƙar, to sai su ji duk abin da aka faɗa sai su ce haka yake. Saboda haka duk mai saurare da matashi da wanda yake ma dattijo da malami da wanda yake ba malami ba, to kowa in ya ji wannan waƙar alhamdulillahi yana yabawa. Jami'an gwamnati, akwai kwamishinoni, akwai SA na tsaro, akwai mutane mabambanta da suka min magana a ɓangaren waƙar. Ba dan ma dai yanayin ƙasar mu da abubuwa ba, da yanzu a ci waƙar an je inda ba a tunani.
Ta je inda ba a
Da akwai kwamishinan da muke yi da kanshi ya kira ni ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To magana ta su ta 'yan siyasa dama kuma ba ni na roƙa ba.
A'a fa, 'yan siyasa fa su ne shugabanninmu.
Eh, ai na san da haka na faɗa. Amma alhamdulillah, sannan kuma a yanayin waƙa ni ina yin waƙa da kiɗa, ina yin waƙa ba kiɗa. Har yanzu wasu sukan ce su waƙa ta ma mara kiɗan ta fi musu daɗi fiye da
Kenan waƙar baka.
Eh, amma ka ce waƙar baka yi kin ɗauko wani layi daban.
A'a to masana.
Ita waƙa Waƙa aka ce da kiɗa, waƙa ba kiɗa, kamar rubutacciyar waƙa ita ce wadda za a ce ba a sa mata kiɗa. Ita kuma waƙar zamani, ita waƙar bakan akan iya sa mata kiɗa. Ita ma waƙar bakan akwai wanda za a yi ta ba kiɗa, amma dai wani layi ne daban kamar yadda na gaya miki. So nakan yi waƙa da kiɗa kuma nakan yi ba kiɗa. To haka duk wata waƙa tawa da ta yi da ta abin nan yanzu na yi ta, ina yi mata salo biyu. Zan rera ta da kiɗa kuma zan rera ta babu kiɗa.
To me yasa kake yin wannan?
Saboda ai buƙatar saƙo ya isa. Wani yana son ya ji waƙa amma baya son kiɗa. Wani kuma yana son kiɗan kuma in babu kiɗan ba zai ji waƙar ba. To shi yasa muke yi. Duk waƙar da na yi zan sa mata kiɗa kuma zan cire kiɗan ba asalin waƙar, kuma tana gamsar da duk wanda ya Wani ma sai ya ji cewa kamar aka sa mata kiɗa ba za ta ba, alhali kuma da kiɗan aka cire aka cire mashi ya ji babu kiɗan.
Masha Allah.
Tunda haka yake so, buƙatar dai saƙo ya isa, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Waƙa ta biyu a bangar illolin wannan menene kira ga 'yan takara akan yanayin siyasar Najeriya da yadda ake maida da mutanenmu wasu iri, kamar musamman matasa. Lokacin siyasa a dinga ba su miyagun ƙwayoyi ana amfani da su, in kuma aka ci zaɓe ganin ɗan siyasa ya maka wahala. To nan waƙa ce da tawo kamar bulaliya ce ma duk wani ɗan siyasa yadda aka yi bankaɗa a cikin wannan waƙar. Ɗan siyasa ba zai so ya ji yadda ake wayar da kan matasa game da wannan waƙar. Gaskiya duk wanda ya ji ta zai ji cewa an caccake su matuƙa, an tona asirinsu a cikin waƙar. Wannan biyun suna daga cikin waƙoƙin da nake cewa bakandamiya. Sai ta uku, alƙalami da rubutu, kamar yadda kika rera taken marubuta a farko yana cikin ta.
Mu ne marubuta.
To duk da yake ita wannan alhamdulillah ni da amini na Malam Nura Abu Usaimin muka yi hidimar rubuta ta da ɗaukar nauyin yin ta da sauransu. Dan ba na ce ni kaɗai ne wannan waƙa ba, ba ni ke da hakkin mallakar ta ni kaɗai ba, mu biyu ne.
Haɗaka ce kenan.
Haɗaka ce, amma tana daga cikin waƙoƙi uku da in ka ce wacce na fi so ko wacce ce bakan damiya ta, zan ce ma a cikin wannan duk wanda ka ɗauka ta yi daidai.
To ai bakan damiya guda ɗaya ake ɗauka.
To ai na faɗi dalilai, mutum ya zaɓa, ni duk wanda aka bani.
To mu dai ita muka ɗauka.
To ni kuma na ɗauki waccan ta alaƙar tsaro da tarbiyya, dan ni har yanzu ina jin wannan waƙa a cikin na'am, masha Allah.
To masha Allahu, zuwa yanzu wace irin nasara waƙa ta baka a rayuwa?
Babbar magana. Alhamdulillahi, nasarorin waƙa a gare ni ba zan ƙidaya ba. Na sha yin wani kuskure in ce kamar waƙa ba ta yi min kaza da kaza ba, sai daga baya aka nusar da ni kuma ne na fahimta gane. Da yawa da abin da wasu suke nuna, kamar yadda ni magana waƙar siyasa, ka samu wasu manyan kuɗaɗe shine nasara, ko ka zama wani shahararre da duniya ke kallon ka shine nasara, to wannan ba shi ba ne. Daga baya ni nazari kuma aka nusar da ni, na gamsu da abin da aka. Alhamdulillahi, ina faɗa a yanzu, in na ci yau yana daga arzikin waƙa. Tun daga waƙa ta ɗauke ni daga wani yanayi na damuwa, waƙa ta canza min muhallin gurin zama wanda yake sanadiyyar hakan waƙa ce. Kuma waƙa ta haɗa ni da mutanen kirki, mutanen ƙwarai, wanda yake a inda nake su suka yi sanda waƙa ta sa dalilin waƙa muka haɗu da su, kuma suka taimake ni taimakon da har in mutu a rayuwata ba zan manta ba. Saboda mutumin da zai ganka a cikin damuwa ya jawo ka jikin shi kuma ya shiga sha'aninka, ya taimake ka kuma ka samu mafita, kuma ko da a ce ba shi ya shi ba, ta dalilin wannan taimakon ka haɗu da mutanen kirki. To alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka ni babu abin da zan ce da waƙa sai godiya. Waƙa ta yi mun komai, in na ci na sha alhamdulillah, daidai ran da ba zan saka abinci ko in ciyar da wani ko in taimaki wani da waƙa ba, gaskiya ba na jin akwai wannan ranar da za ta zo ta wuce. Ban tara da yawa ba, amma dai wannan kam alhamdulillah, kuma shi ake kira arziki. Waƙa ce mana riga da wando, ce mana sutura.
To masha Allah, a gurguje Malam Aliyu, ka mana bayani akan menene ɗango, menene kafiya, amma fa a gurguje.
To ita waƙa da ake cewa waƙa, akwai abubuwa da suka gina waƙa. Shine abin da ya gina waƙa, za a ce baiti ko a ce iya. To su wannan iya, kamar a cikinsu akwai abin da ake kira ɗango. Waƙa wata za a ce mai kwar biyu ce, wata za a ce mai kwar uku ce, wata mai kwar huɗu har kwar biyar. To wannan kwarkwar ɗin, layi layi ko kuma gaɓoɓi na waƙa, su ake kira ɗangwaye. Su kuma waɗannan ɗangwaye su suke haɗuwa, in mai kwar biyu ce za ta haɗu ta ba da kwar biyun nan zai zama baiti ɗaya, in kwar uku ce za a ce baiti ɗaya kenan. A cikin su kuma akwai abin da ake cewa kafiya. Ita kuma kafiya, abin da ɗango ya fara, misali, ya zan ce ne, na yi hasashen yanayin matsalar tsaro, menene?
To ni dai ba masaniya bace, bare in tuntuɓa.
To a taƙaice dai, waɗannan layuka in ka ƙare da ra ra ra, wanda ka ƙare da ra na biyu, ka ƙare da ra na uku, ƙare da ra, wannan ra ra ɗin ita ce ake kira kafiya.
Kafiya.
Ita ma kafiya kala biyu ce, akwai babbar kafiya, akwai ƙaramar kafiya. Ita ƙaramar kafiya wadda a baiti wata, wannan baitin ya fara da ra ra ya ƙare, na ƙarshen dango na ƙarshe zai ƙare da ya misali. To wannan ya ɗin ita ce babbar kafiya. Baiti na biyu zai fara da ma ma ma, amma ɗango na ƙarshe zai ƙare da wannan ya ɗin. To kaga ita ce babbar kafiya. To kaga kafiya tana canzawa, ita ƙarama kenan. Ita kuma babba wadda aka buɗe ita a ka'ida ta ake tafiya har a gama.
Ba ta sauyawa. Tasirin marubuta ya wuce 'yan tatata, an yanka ta tashi a duk sabga in ba marubuta. To masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da fasihin marubuci Aliyu Usman Al-Usfu. Ku biyo mu domin jin wa za mu kawo muku a mako na gaba.